Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Dai fannin kenan. Ice abu na biyu, wanda yake da makoci da makoci. Jibril ike gaya manzan Allah abin da zai kai al'umma annabi ta kai tsaye. Makoci na ne kai, ni makocinka ne. Wani uzuri ya shiga tsakaninmu muka ɗan ɓata da kai. Kawai sai ka taho na taho ka bujire ka kalli can, ni ma na kalli can, wai mun ɓata. To kaga masu wannan abun guda biyu al'adan nan agun Allah duk 'yan wuta ne. Kakkai tunanin ai ina sallah, ina bin iyaye, ina zuwa makaranta, na haddace Qur'ani. A'a, dawo da baya, ɗauko babun haƙƙin makotaka wanda Annabi Muhammad ya bayani a kansa.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Ka san shi mumini kullum a kurkuku ike na Allah, kullum kana kurkuku sai ka bi dokar da Allah ya shimfiɗa maka. Saboda haka wallahi duk wanda isan baya shiri da makocinsa akan wani abu na duniya kawai, ko yana zagi na ko yana mun kaza, duk ka ajiye shi, ɗauki aƙida Allah da ta manzon Allah kai aiki da ita dan ka samu tsira. Wancan abun na gaba ra'ayi ne da aƙida kawai da son zuciya. Addinin musulunci ya hana wannan, kuma ya ce kada ka yi. Duk wanda baya shi da makocinsa dan wuta ne. Kuma na sha faɗa, ka ɗauko hadisi na gidanka wanda kake da shi kowane iri, inda ya ka babun haƙƙin makotaka, dan Allah dan annabi ka buɗa karanta kai kallon inda makoci yake da makoci. Kuma ba sai makocinka ya zalunce ka, ya cuce ka, ka yadda sannan kai ka san haƙƙin makotaka. Da ma zai zalunce ka ce ni ban yadda ba, to kai ba makocin gaskiya ba ne. Na sha faɗa, ba Yahude ne makotaka da manzan Allah, sai ya ɗau sharar gidansa fa ta ƙazanta ta najasa, sai ya watso ta gidan manzan Allah. Annabi sai karab sai akan gidansa, sai ya ce ina Zaidu ce gani yaka, ina Anas yaka, ina Abu Rafi'i gani, ku zo. Akwai wani makoci na nan ina da haƙi ɗaya a kaina. Kaga fa wannan annabi ne, wancan kafiri ne mushriki. Amma ke gaya hadiman gida yana da haƙi a gona, yana wani aiki, in ban yadda da haƙƙin wannan aikin da yake ba, ban san haƙƙin makotaka ba. Manzon Allah yake gaya musu, duk abin da kuka ga yayi kar ku yi magana. Idan gidan nan zai ba haya gidansa i watso, kar ku yi magana. Inda dama ku ɗebe, in ba dama ni ku ga yan ɗebe kayana. Wannan aikin dole sai an amince masa sannan a san haƙƙin makotaka. Dan annabi ya dasa mu akan hanya. Wallahi makocin nan haka irin ƙayo annabi gashi ba Yahude ya zubo. Annabi ya ga wajen sati ɗaya baya ganin watso shararsa. A'a, sati na biyu kama sai ce kai ina makocin nan yana wani aiki, na ga kwana biyu baya. Aka ce ai bai da lafiya, yana ciki kamar ya mutu. An ɗauki wani tsumma an ɗaura kansa da kyau, ko yaya aka sanci tsumman sai kamar zai suma. Annabi ce ina da haƙi ɗaya da ya kamata ni in je in duba shi. Zai biyu ce ya annabin Allah mai watso ma sharar da ice na sani wannan watso shara daban, haƙin kuma da ike kaina nasa daban, in je in sauke haƙin sama. Kaga annabi ya ce ga haƙin kafiri a kansa, kai waye kai? Ai da shi za ka yi koyi. Abun duk da za ka yi ba koyi da manzon Allah ya zama shirme. Manzon Allah ka yi ɗan sabai suka kewaya, ya ce ai sallama da shi, ya ce a ce waye, aka ce a ce manzon Allah ne. Yana ƙofar gida, to ai ni ba addinin sa nake ba, me zai ka shigo? Da aka ce to ya zo ya duba ka ne, ku ce ya shigo. Annabi ya shigo gunsa ina kwance, yana zuwa manzon Allah ya shiga. Ashe ba ka da lafiya? Ice eh. To Allah da ya ƙago cutar ya ɗora maka, Allah ya baka lafiya. Annabi ya haka da hannunsa bayan hannunsa, ya ɗora masa akan fuskarsa, ya ja bayan hannunsa akai, ya sake komawa da shi kuma ja, sai ce Allah ya baka lafiya. Annabi yana ɗauke hannunsa, wannan ba Yahude sai ji tamkar annabi ya cire cutar jikinsa ba a taɓa yin ta ba. Sai ya miƙe zaune. Manzo Allah ce to ni zan tafi. Annabi yana fitowa, ba Yahudan na ce da matarsa wannan mutumin ya iya alaka, kalli cutar wadda nake ma, amma duk bai gan izo idu ba ni ƙarshe ma ya tafi da cutar. Ya kamata in bi shi wannan ɗabi'ar tasa, ya kamata in je in musulunta a gunsa, in karɓi la ilaha illallahunsa. Ya sha yi mun tayinta nake, amma wannan abun da ya kawai ya kamata in bi shi. Kwana biya tsakani zo sallama da annabi.
Waye aka ce makocinka ne ba Yahudan ne? Ya ce alhamdulillah, na ƙaru a cikin addini na, wani ɗan aljannan ya kuma zuwa. Kan ma ya fito annabi ce ɗan aljanna ne, ya karɓi musulunci. Manzo Allah yana fitowa ce ya akai? Sai ce annabin Allah, na zubo ma shara. Ice duk na gani, dubban wannan me ya kawo ka? Ice na zo ka ban addini. Ce alhamdulillah, yanzu zaka zama tsarkakakke, da najasa ne kai. Ya musulunta, sai gashi a masallacin Annabi Muhammadu ina sallah da annabi. Da Allah bai rabanta ba, da annabi bai yarda da wannan abu zai musulunta? To kullum abin da ake so da musulmi, in aka ji an ce annabi yayi, kai ma ka bai zuciyar haƙuri. Dama wani makocin ai bai iya makotaka ba, kakka da ka ta tasa kai, cire abun ka ajiye gu ɗaya. Mai Allah ya ce kaza, mai annabi ya ce, tafi neman ladan. Allah ka samu dace. Wannan kenan. To mu bar shi ma dai iya nan, abu ne guda 41. Wannan ta sa annabi alaihi salatu wassalam, Jibril duk iga magaya ma wa'annan abubuwa. Manzo Allah da ya gaba kaɗan sai ya ga wani yaro matashi ɗan shekara 25 sai kama da wuta gadan-gadan, ya zama wuta gaba ɗayansa. Sai ga wani ɗan shekara 40 gwarzo ina zuwa, sai shige wannan wutar ta ɗan shekara 25. Jum kaɗan ɗan shekara 40 ya fito, sai ya zama wuta. Ɗan shekara 25 ya koma ɗan shekara 25, sai ya faɗa cikin wannan wuta. Haka ake ta musu. Annabi ice Jibrilu, wannan wani bala'i ne, ka zama wuta a ci jikinka, shi ma ya zama wuta ka ci jikinsa. Sai ce ‘yan luwaɗi ne, namiji i nemi namiji ko mace ta nemi mace. Haka Allah zai te musu har izuwa ran alkiyama. Allah ka tsare mu. Shi sa wani mutum ya taɓa cewa da ne ai su ba nasi a kansu. Akwai nasi mana, ga Ƙur'ani nan ya gaya mana. Mutanen Annabi Lut, mutanen Sadoma, me Allah ya musu? Da Annabi Lut ya ce da su ku zo ga 'ya'yana, ga 'ya'yan masu imani, ku aura. Suka ce ya Lut, mu ba ma sha'awar ya mace, mu ɗa namiji muke so, ka roƙi Allah ya mana izini mu aura kawai. Su ko bala'in da aka jarabe su da shi kenan. Akai akai suka ƙi. Annabi Lut har ta kai suna zuwa su tsallaka gida su kamo matasansa masu imani, su tafi da su can daji su yi aikin da bai kamata da su ba. Har ta kai Annabi Lut ya addu'a, Jibril da Mika'il suka zo suka ce to Allah ya ce asuba fa ta gangaro, da kai da masu imani ku fita ku yi nan. Jibril, ina za mu je? Ce ku je Uraiha, ku ba wannan garin na Sadoma, ku tafi Uraiha, nan za ku je. Annabi Lut ya tara mutane ce to jama'a, da asubahin farko garin nan Allah zai halakar da shi, Allah ya fushi da garin nan, duk wanda ya zauna garin nan da rana ta labari zai zo Allah ya halakar da shi. Sarki ya ce kai ku rabu da shi, ba inda za mu, Allah ya halakar da mu din. Abin da suka ga Annabi Lutu kenan, ba gashi ba Qur'ani ya ɗauko kissa gaba ɗaya ya ba mu labari da ita. Ƙarshe Jibril ce rabu da su, ba su san Allah ba, fushin Allah ya sauka a garin nan. Annabi Lutu ya tattara mutanensa gaba ɗaya suka fita. Allah subhanahu wataala ce da Jibril Mika'ilu ku ɓamɓaro ƙasar garin ƙasa mil 12 ƙasa kan karota, sannan ku juya ta, ku juya ta, ku juya ta, sai kowa hankalinsa ya bi jikinsa. Ku ɗaga ƙasa a sama da mutanen da dabbobin da yara ƙanana suna ta kuka da tsuntsayen garin. Allah ce mil 12 a sama, sannan ku zazzage ku kauce, ni Allahu da kaina zan musu ruwan dutse na wuta a kansu. Haka ba aka yi mutanen. Har yanzu jirgin in ya girma ta gun, in ya bata ya bata kenan, har yau baya bi ta wajen saboda bala'in wajen. Haka aka yi. Mata Annabi Ludu ta ce ya Lut, ya annabin Allah, ina za mu je ne? Dama yana ce mata mutanen nan da kike alaka da su, ina annabi, ki kiyaye Allah, in fushinsa ice feki wallahi ba za ki kuɓuta ba. Ni me na yi? Sai ce ina miki kashedi, shi fa Allah ba ruwansa da kai in baka jin tsoronsa. Ƙarshe abin da ya faru akan ta kenan. Sai ta dawo a guje garin, ba za ta gaya mutanen nan, ta ce da su ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ai tana dawowa tana shiga, Jibrilu kawai sai ya tsaya haka da ƙasar bai ɗaga ta ba. Allah ce Jibrilu ya ka tsaya? Sai ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, mata annabin Allah ce kuma ɗanta annabi. Sai Allah ce ita ai ta yarda ta zama kafira, hallakan mun har ita, ba ruwana da ita. Ba ruwan Allah. Allah in baka bi shi ba wallahi ba ruwansa da kaga ga ɗanta annabi, mijinta annabi, mijinta annabi ne, ina daga cikin ulul azami minar rusuli, babban annabi ne a gun Allah, amma matarsa ta zama kafira, ta yarda aka hallakar da ita, Allah ba ruwansa da ita. Shi yasa a zamanin Umar bin Khattab Sai aka kama ɗan luwaɗi, aka ce to shi dai Ƙur'ani abin da ya magana rajamu ba akan masu luwaɗi ba. Aka tara sahabbai, sai dai Ali sai ce a an yi magana ta mana, ba ga Ƙur'ani nan yayi ba, yanda Allah ya yi wa'annan mutanen ya cicciɓo ƙasa ya zazzage su, abin da zami Umar ice na amga shari'a, ice Aliyu ba mu shari'a, ice a haɗa gumaguman wuta a nan, mu hau da shi kan dutse, mu ɗaura hannunsa, mu samu duwatsu, tun da mu ba ruwan dutsen zamu ba, duwatsun zamu samu a hannayenmu, mu ta jifansa tas tas, sai mun yi man raga-raga, sai mu tunkuɗo shi kan wutan nan ya ƙone, shine hisabinsa a gun Allah. Sai da Umar ce wallahi na yadda da wannan, ai haka haka aka yi masa. Har yanzu za a shari'a musulunci in an kama shi da shiru abin da za a maka kenan. Haka sabon manzon Allah suka ɗabbaka. Shi sa batun ka ce babu nasinsa ba haka bane, illa dai kawai ƙofar tuba a buɗe take. In ka tuba yau, Allah zai ce zinufin nan da iluwaɗi guda nawa ne? A ce 100,000 ne. Allah ce to ku shaida na gafarta ma 100,000 duk kuma yi da shi lada kawai shikenan. Inna Allah gafurun, haka ike dama. Shi abin da yake so, Allah yana so in kana sabansa kowace irin barna ce, in ka ji ya ce bari, to isauri ina dama kan ya kama ka tuba, shikenan ka huta. In kai wannan tuban Allah ya karɓe ka, shikenan wallahi waccan azabar da aka faɗa ba kai ba ita. Amma in ka watsar da ita ran da ice fe ka, annabi sai ya ce ma ɗan luwaɗi idan ya mutu aka sa shi a kabari, ɗayan biyu ne. In ka je ka tona kabarinsa, ko dai ka tarar ba cikin kabarin, an ɗauke shi daga nan an kai can Sadoma, ko kuma ka tara an juya alƙiblar fuskarsa ta da yamma. Kaga ɗayan biyu ne kenan. Saboda haka Allahu ka tsare mu. Wannan ta sa annabi alaihi salatu wassalam suna ina tambayar Jibrilu, Jibril ina ba shi amsa. Wannan ta sa annabi alaihi salatu wassalam suka matso gaba kaɗan, Jibrilu ya komo bayan manzan Allah, ya buɗe fuka-fukansa haka, ya dasa annabi a tsakiya, suka gangaro bayan masallacin Baitul Maqdisi. Annabi sai ya ga shuka ciyawa, wata fara wata baƙa, ja, koriya, bulu, algasara waya, tana marasa, tana tangal-tangal, lubu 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 kamar darduma. Manzo Allah ce Jibrilu, tunda muka to tsakanin sama da ƙasa nake ganin abun sha'awa, ban ga irin nan ba. Ya annabin Allah, kalli gabanka kaɗan. Annabi da ya haka sai ga wasu tudu da kwari gaban wannan ciyawa 40 so 41. Jibrilu, tudu na gani 40 so 41 ce Allahu ya ce zai nuna ma aya, a nan Allah zai nuna ma aya. Jibrilu, wace irin aya ce? Ice nan da ka gani tudu da kwarin duk annabawan Allah ne. Allah zai tashi alkiyama annaba, ka ga inda ake tashin alkiyama akan idanka. Sai ce gaskiya ne. Jibrilu, annabawan Allah dama an sun wafati na ake kasu? Ice a'a, ko na annabi a ce yake wafati, sai Allah ya ba mu umarni a ciro su daga can a kasa na. Ice saboda me? Ya annabin Allah, wannan Baitul Maqdis nan anan za ta tashi alkiyama, nan da ka ganshi anan za a hisabi, anan za a dasa siradi, anan dan aljanna zai tafi, dan wuta anan zai gane dan wuta ne. Nan Baitul Maqdis wannan na duniya din, illa dai ƙasar za a nade ta a sa sabuwar ƙasa, ba irin wannan ƙasar ba. Annabi ce gaskiya ne. Sannan suka gangara da annabi a hankali a hankali, da yake kwari ne mai zurfi, manzo Allah ya gangara ta cikin ciyayin nan ya shiga. Jibril ya ce to annabin Allah, mu ƙarasa gun wa'annan tudun da ka gani. Suka ƙarasa, ga su ga su. Sai annabi ga wannan ya tsage, mutum ya fito, ba Yahude, ba Yahude, ba Nasare, ba Nasare, ba Yahude, duk suka fito. Duk wanda ya fito daga kabarinsa da likafani daga nan labbati ila rukubataihi, ya ninke jikinsa da likafani, ya sunkuf, gashin jikinsa lub-lub, fuskarsa fayau, sai ya cire ƙasa ta idansa, ya kaɗa gashin kansa ya bulayi. Sun yi layi reras, annabi ƙura kawai ike gani a tsakiyar annabawan nan. Sannan Jibril irko hannun, suka gangaro, suka gangaro, isa shi a layi, ice to ya annabi Allah, wannan annaban Allah kenan, kuma dukkan su mursalai ne. Wannan shine Annabi Ibrahim dan Taraha, wannan ɗansa ne Annabi Ishaqa, wannan ɗan Annabi Ishaqa ne Annabi Yaquba, wannan ɗan Annabi Yaquba ne Annabi Yusufu, wannan ɗan Annabi Yusufa ne Annabi Afrasim alaihi salatu wassalam. Ya annabin Allah, wannan Annabi Dawuda ne ɗan Aisha, wannan ɗansa ne Annabi Sulaimana, wannan Annabi Musa ɗan Imrana, wannan ɗansa ne Maisha bin Musa, wannan shine Annabi Zakariya, wannan ɗansa ne Annabi Yahaya, wannan Annabi Nu ɗan Lamuku, ɗansa ne Annabi Samu, annabi wane ɗansa wane, annabi wane ɗansa wane, annabi wane ɗansa wane. Kasu cinye lokacin ko?
Ya gabatar da annabawa da 'ya'yansu. Manzo Allah yana kallon su ice ka san su a littafi, sun san ka a littafi, amma ba ku taɓa muƙabala da su ba. Shi sa Allah ce duk a zo a nuna ma wa'annan annabawan. Da aka gama, Annabi Ibrahim sai ya ce ya babban ɗana, ɗan da ka bi babanka martaba a gun sarki Allah, ba zan rabu da kai ba sai na samu albarkan nan taka da rahaman nan taka. Sai ce ya Baba Ibrahim, ai ka samu. Ice daban nake so in samu ni a kaina. Sai Jibril ce to ya annabin Allah, tunda sun ce suna son rahama, kai musu sallah raka'a biyu. Shikenan. Ka'ida Allahu in ka rasu ba zai kuma karɓa aikinka ba. In ka ga ya karɓa aikinka, sadaka jariya kai wa kanka da kanka kanka mutu. Ka gina masallaci a unguwarku, ko ka gina makaranta ake karatu da ita, ko ka kafa wata rijiya, ko kai masallaci, ko ka gyara hanyar da ake ficewa, ko ka dasa wani gida hubusi, ka ce gidan nan ba siyarwa, ba jinginarwa, ba haya, wannan ya zauna cikin shekara 10 ya fita, wani ma ya shiga shekara 10, ko ya shiga har ƙarshensa. In ka ce har ƙarshensa, har ƴaƴan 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 jikokinsa. Amma in kai iyaka ka ce i zauna shekara 10 ko 20, kan shekara 20 Allah ba shi itashi wani kuma i shiga, to har abada in dai da mutane a gidan ladan yana haskaka ma kabarinka. Shi sa ake so in ka samu dama ka yi ƙoƙari wuf kai wani abu na alheri, in ka mutu ba aikin da zai bi ka sai wannan. Na biyu, ka baɗa ya rinƙa ma addu'a, ya rinƙa karanta qul huwallahu zuwa sa'atul kursiyu, yana cewa ladan harfan Allah ubana, Allah ka kai masa, Allah, Allah ka haskaka masa, kai masa afuwa, Allah ka yafe masa. Kullum sai an tashi babanka a ce to ga ɗanka nan da ka bari, Allah ya taimake ka, kullum sai ya karanta sifofin Allah, ladan ya ce a baka yanzu a ladan kake. Wallahi ko azaba yake sai an cire shi. To kaga shi sa ake so ɗanka kai mata tarbiyya, ka yi ƙoƙari ka balle kai shi makaranta. In Allah ya taimake ka zauna, shi kenan magana ta ƙare. To kaga in ka samu wannan, kaga bi kenan. Na ukun da annabi faɗa shine kai karatu, ka karantar. In ka karantar, duk sadda wanda ka biya karatun na je aiki da wannan karatun, to za a baka lada. Wannan guda ukun kaga an bar da shi, kana mutuwa aikinka gaba ɗaya ya ƙare. Kuma Allah ba zai karɓo na aikin naka a nan gaba ba, wannan da ka tana da annan shi zai bi ka lahirarka. Shi sa a ƙarshe annabi alaihi salatu wassalam, wa'annan annabawan Allah wanda Jibril ice in sallah raka'a biyu, ya san tunda manzan Allah ne imam zai jagoranci sallah, Allah zai karɓi wannan sallah. Ko mai laifi ne in yi ba manzan Allah sallah, magana ta ƙare. Bare annabawan Allah aka gabatar da manzan Allah, annaba suka yi layi, sai ga jinnun nasibina, mala'iku masu martaba wanda Allah zai ba su aljanna, suka gangaro suka bayan annabawa, aka yi sallah raka'a biyu. Ana idar da sallah, annabi alaihi salatu wassalam za su tafi. Annabi Ibrahim izo irin guma ya ce ya babban ɗana, za ka je gun kaliki inda makaluki bai taɓa zuwa ba, ka ce na gode, na gode, Ubangiji ya riƙe ni Khalilur Rahman, ya riƙe ni badaɗin Allah, shine abokin Allah a shari'a kenan. Annabi Musa ya ba da sallahu, annaba duk suka ba da wannan sako ga baki ɗaya. Sannan Jibrilu alaihi salatu wasalam ya riƙe manzo Allah suke gaba kaɗan, sai ce to annabin Allah, yanzu an fara tafiya. Sai ce Jibrilu ina za mu je? Ice sama za mu. Jibril ibuɗe fuka-fukansa haka ya rungume annabi alaihi salatu wasalam, ice ya Ahmad irfa'ara saka ɗaya kanka annabi haka. Sai ga matattakala ta sauko, shine ake ce ma mi'raji. Wannan matattakalas, matattakala guda bakwai, kowace ɗaya tafiya shekara 500 ce. In aka yi guda bakwai an yi tafiya shekara 3,500. To a ƙarshe manzo Allah suka hawo sama ta ɗaya, suna hawa Jibrilu ya shiga da annabi, yana shiga ita da annabawa. Ike cewa Jibrilu, na ga annabawa a duniya kuma ya na gansa ana? Ice gaskiya ne, Allah ne ce da Mika'ili je da gidauniya ɗebo annabawan jera su a sama'u gaba ɗaya, dan in ka hau sama ka rinka ganin jinsin irinka, ba za ka kuma ganin mutum ba inda ba a kasu ba. Sama gaba ɗaya sai dai mala'iku sai kudura Allah. Sai ce gaskiya ne, kuma da na ga annabawan na ji daɗi. Ice ai Allah ya san za ka ji daɗi, shi sa ce ai mata ado da annabawan. Aka je sama ta biyu, manzo Allah mu sallah raka'a biyu, sama ta uku sallah raka'a biyu, sama ta huɗu sallah raka'a biyu. Da ya sallah raka'a biyu yana gaba sai ya ga wani yaro matashi, shine Annabi Idris, da Allah ce wa rafa'anahu makanan aliyya, mun daga darajarsa mun kai shi bigiran da mala'iku suke zama, shine Annabi Idris. Maganarsa tana da faɗi a taƙaice.
Manzo Allah da ya gaba kaɗan sai ga wani mala'ika a tsaye, ai a zaune, kafarsa tana ƙasa ta bakwai, kansa ya gogi al'arshin Allah, mala'ika ne. Yana zuwa sai ce salamu alaikum, sai mala'ikan ya haka, ikau da kai, ya ɓata rai. Annabi koma can kewayen fuskarsa ya ce salamu alaikum wa rahmatullah. Mala'ikan ya kicin kicin ya sunkuyi da kai ƙasa. Annabi ya sake da nan bara ya ce salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mala'ikan ya shiru juya can, sai manzo Allah ya ce Jibrilu, wannan wani mala'ika ne bayan amsa sallama? Sai ce ya ma'aikin Allah, haza hazimul lazat, wannan mai rusa jin daɗi ne, shi yake rusa cikin gari iraya daji, wannan shi ne mai ɗauke jirajirai ibo tsofaffi, ya ɗauke tsofaffi ibo jirajirai, mai mai da mata gwauraye yara marayu, mai raba masoyi da masoyi, masoyiya da masoya idatse ku, wanda yake ɗauke matashi yana cikin ƙuruciyarsa, ya ɗauke na kirki, ya ɗauke wanda bai da kirki, bai ƙyale kowa ba. Yace shine Azra'ilu wakilin mutuwa. Sai Jibril ce Azra'ilu, lima dan me ba za ka juyo da sallama ga shugaban halitta Allah ba, masoyin Allah, Allah masoyinsa, fushinsa fushin Allah, fushin Allah fushinsa. Da ya ji wannan Azra'ilu sai ya murmushi, ice Jibrilu wannan wa kenan? Ice wannan aka sa shi a daidai wuyanka aka sa Annabi Muhammadu, wannan na wuyanka shine wannan mai wannan sunan ne ka gan shi. Duk mala'ikan da Allah ya kaga sai da Allah ya dasa sunan manzon Allah ya kirjinsa. Yace to ka gan shi nan, wannan mai wannan sunan da kaga ana yayinsa a sama, to shine wannan. Sai ya miƙe tsaye, bai taɓa miƙewa ba a rayuwarsa, ya miƙe tsaye kyam haka, ikalli annabi, ya rungumo jikin annabi, ya yi murmushi, ya ce ai mun afuwa ya annabin Allah, wallahi ban san kai ne annabin nan ba, na san ka kan ganka, Allah duk ya sanar da mu kai da martabarka da girmanka, amma ai mun afuwa. Annabi ce ba komai. Yace Azra'ilu kai kake ɗaukar rai? Yace eh ni ne wakili. Sai ce to da Allah in tambaye ka mun. Sai ce ah tambaye ni mana. Sai ce nuna mun sura ka wacce Allah ya kage ka a cikin ta kake ɗaukar rai a ciki. Yace a'a ya annabin Allah ba za ka iya kallon ta ba, ba ta da kyan gani. Sai ce ni kuma ina so in gani, ka taimaka ka nuna, in na koma duniya in ce ai na ga Azra'ilu mai kama kaza mai kama kaza, dan a ji tsoron Allah. Sai ce a'a in ka ganni ba za ka iya nutsuwa ba. Ice wannan idan na Azra'ilu zai iya ganin ka. Suna cikin wannan, shi ya ki nuna annabi, shi kuma annabi ya tsaya sai an nuna masa. Azra'ilu sai ji kira daga jihar sarki Allahu. Allah ce ya Azra'ilu la takhalif habibi Muhammadan, kar ka saba masoyina annabi Muhammad, sai in share ka daga cikin mala'ikun, dasa wani in bashi irin aikin da na baka dan ya amsa ma kiransa. Sai Azra'ilu ya bayyana a surarsa wacce Allah ya kage shi a ciki, yake ɗaukar rai a ciki. Yana bayyana ya tajalli, sai annabi ya haka, Jibrilu sai rungume shi sakan uku, sai annabi ya dawo inda yake. To ice eh amin. Ice Azra'ilu kai ne? Ice ni ne. Ice lalle yanzu duk wanda za kashe? Sai ice duk wanda zan kashe sai na je ma a wannan siffas. Ice dole fata ta tsatsage, dole hankali i fita, dole ido i zazzaro. Ice ai annabin Allah da Allah ya ce kullu nafsin za'iqa, aini ne za'iqa, ɗanɗana ni ne ba kyau. Ko annabi iga mala'ika Azra'ilu sai ya firgita, bare kai farar hula sarkin raki wallahi. Ka gani? To ai shi ne sai ya firgita, Azra'ilu ne ba wanda ya ƙyale shi. To wannan ta sa a ƙarshen mu'amala sai ce to Azra'ilu duniya kake zuwa ka ɗauran ko kana nan? Sai ce ai anan nake. To ya kake ɗaukar rai kuma ya kake sanin wannan zai mutu yanzu, wannan anjima, wannan gobe, wannan jibi, wannan gata, wannan kaza? Sai ce annabin Allah kalli nan gabana. Da annabi kalli gabansa sai ga duniya gaba ɗaya da abin da ke cikinta kamar kwandala a hannun ɗaya mu, dirhami ce, mu ce kwandala mu ita muka fi sani, kwandala a hannun ɗayan mu, kaifa ya sha'u, yana juya ta dama da hagu inda ike so. Abin da ke ƙarƙashin ƙasa da abin da ke ƙarƙashin ruwa da abin da ke cikin duhun dutse da abin da ke cikin duhun kogo na bishiya, bare kuma na kan tudu, a gaban Azra'ilu ke ba abin da ya mai hijabi. Wallahi yana juya duniya da abin da ke cikin kamar ka riƙe kwandala ka ne mata haka, me ya buyan maka? To shi ma haka ne bai buyan masa ba. Sai ce annabin Allah kalli wannan gabana. Da annabi kalli gabansa kaɗan sai ya ga bishiya koriya. Ice kalli ganyen, annabi haka, sai ce na ga ganye.
Kowane ganye ɗaya na ga ƙofa ɗaya sama ɗaya ƙasa. Ice gaskiya ne. A jikin ganyen fa ice na ga suna. Ice to suna ne tun daga Adam har izuwa ƙarshen ɗan da za a haifa, Allah ya ba mu sunansa da ran haihuwarsa da lokacin da zai mutu, zai cuta ko ba zai cuta ba, mai dogon rayuwa ne ko ba mai dogon rayuwa ba ne, a haka zai mutu ko a makance zai mutu, ko ido ɗaya zai, ko za a yanke hannunsa ko ƙafarsa za a yanke, a kuturu yake ko gurgu ne. Suna da aiki wa mala'ikun nan. Eh, Allah, mala'iku ko aiki duk sun san wa'annan a ciki, da sun ganka sun san wannan za a yanke maka kafa. Amma a haka gashi a ƴan uwanka kai ma baka sani ba, amma su san akwai abin da zai faru akan ka ga inda zaka mutu, don an ba su a rubuce, ba da kafar ka biyun zaka mutu ba, an ba su a wannan ba da ido zai mutu ba, an ba su. Wani akwai wanda sai idan ya mutu za su fahimci cewar wa'adinsa ya gangaro, Allah ya ce mana ba zai mutu ba sai ya makance, to ya makance. Wannan duk ilimin Allah ya cusa mala'ikun nan. Sai ce gaskiya ne. Ice to wannan ganyen da ka gani an rubuta sunan bawa, idan muka ga ya yaushi to mai sunan bai da lafiya, idan muka ga ya baki to zai cuta doguwa, in muka ga ya mutse ya yi bakin kuma to wannan a sama kwana 40 ya mutu, a duniya ina tawansa ije nan ije can ije can. Amma mu a nan tuni mun shelanta kwana 40 ya mutu, saura kwana 40 a duniya ya mutu. Su tuni an ba su umarnin wannan. Ice to sai mu tattara dukkan kwana 40 nan, za mu tattara irinsu irinsu da awar da za su mutu da garin da za su mutu, sai mu wakilta mala'ikun da za je su ɗauko ran. Ice idan muka kuma ganyen kawai ya ɓallo ya toshe ƙofar arzikinka da yake zo ma daga Allah, to mutuwa fiji a zakai kawai kana tafiya kirim sai ka faɗi, ko kuma kana kwance kan shimfiɗarka sai a ce wallahi lafiya jiya aka gaisa da shi ana tuni wannan dama Allah ya rubuta haka zai yi. Duk abin da kaga ya faru a zane ike a gun Allah. Ice haka ne, annabi ina gaya annabi, annabi na cewa gaskiya ne. Duk da ya gaya manzan Allah ya ce to wannan ƙofar ta sama wannan ka gani idan gannan ya faɗo toshe, to daga wannan toshewa da ya har abada wani arziki ba zai kuma samun wannan bawan ba sai dai kabarinsa. Ce shine ka'ida. Shi yasa manzan Allah ya ce wannan ƙofa da arzikin kai ke so ma ko maka daga Allah, ko ƙaiƙayi ka ji kai haka ka ji daɗi, ta nan daɗin yake zo maka. In ruwa ka sha ka limshe ido ka ji daɗinsa, Allah sai ya kalli zuciya ka ce bawa ni na zo ma da wannan daɗin, da na ga dama daɗin ba zai same ka ba. Shi yasa manzo Allah ce in ka sha ruwa in za ka sha ka bismillah, in ka gama ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Haka ake so da bawan Allah. To wannan a taƙaice duk suka gama da annabi sai ce to ta ina kake ɗaukar rai? Sai ce ina ɗauka ta ibahaman kafa ne, zan ɗauko mutuwa a kara a janyo ta izuwa gwiwa, sai mala'ikan wakilin kafa izo ce ya wane dan wane, inda zaka taka da kafan nan taka mun je gabar da yamma kudu a cikin ruwa ko sama ko ƙasa, ba inda zaka kuma takawa. In kaga wannan kafa ta miƙe sai ran alkiyama, sai a zuƙe ruwan gun, jinin gun, majinar gun, ɓargon gun, sai ta motse kafar taka. Ka je makaranta da kafarka, ka je masallaci, ka je gun iyayenka, ka je gun abokinka na kirki, ka je zumunci, ka je kaza, duk ya rubuta maka. Wannan mala'ikan shi kuma ɗayan, ka je gun rashin kirki da kafarka, ka yi kaza, duk wani inda ka je inda saɓan Allah ne sai ya faɗa, kuma ka san ka je dama, sai rubuta mu a hagu manna wani alheri kuma a kafar dama. Sai a janyo izuwa cibiyarka, mala'ikan farji izo, ya wane dan wane ko ya wance ɗan wance, abin da zaka sa a farjinka na halal ka gan shi adadinsa ka gama sawa. Daga yanzu wannan farjin naka ba zai ko motsa ba, in ka ga motsa alkiyama ce ta yi a cikin aljanna, dan ba a yin jima'i a cikin wuta. Ya lissafa ma duk irin ladan kuma da ka samu na wannan jima'i da kai wanda Allah ya ce kai hanya halal. Sannan ɗaya zo ya kama ya juya sai ce ya wane dan wane, Allah ya ce kar ka sa wannan sai a halal, ka sa a haram na kaza, wance ka tuno ta, wance ka tuno ta, wance ka tuno ta. In baka tuno ba in yi girgiza ka sai ga kamar ga ka ga ta kuna abin, sai ce to ka gane ta, ka ce eh, sai a ci gaba. Shi yasa duk abin da za ka yi, shi yasa Allah ya ce wa huwa aqrabu ilaihi min hablil waridi. Allah ya fi ka kusanci da jijiyar da take riƙe da gaɓɓaka nan 365. Wallahi baka motsa sai Allah ne motsa ta. Shi sa Allah ya dabaibaye ka itukunkune ka duk inda zaka shiga sai ya ce ina tare da kai, ko dai ka ji tsoro na ko kuma kau da kai ga bari na. To kaji shi sa tilar dole bawan Allah ko saban Allah zaka in ka shiga gu in ka tuno to fa Allah yana kallo na kuma ya ce karnai, kamata ya zuciyata in ba ki haƙuri, In fi ƙarfinki in ba Allah can shine gaskiya. Ka fusge ka bari darajar wannan, sai ga Allah ya ma afuwa. In ya kama ka da wani ƙaton laifi, sai Allah ya ƙyale ka domin can ka ji tsoronsa. A taƙaice dai, har izuwa bakinka, mai bakinka ya faɗa, karatun Ƙur'ani yake, hadisan manzan Allah yake faɗa, ya mura bil ma'arufi, aiki na umarni da alheri yake, hani da abin ki yake, duk dai abin da ka san kana na alheri sai a rubuta ma. Sannan idan ka, mai ka kalla da idan naka? Shin batsa kake kallo? Musamman yanzu yan uwa wayoyi sun yi yawa, a wayoyin nan akwai ɓatanci iri-iri. Wallahi kar kai tunanin a kallo kake yi, ka rinka ganin ai ba a fili nake kallo ba, da wannan da filin duk ɗaya ne. Ana so idanka ka bashi haƙinsa, wannan Allah ce ka bashi, ka zamo mai bin annabi. Idanka i zama ya koyi da idanuwan sabon manzan Allah, kan ya koyi da idanuwan shaidanu. Kullum sai ka ga farjin mace na batsa, kullum sai ka gan shi. To me amfanin wannan? Me kun ka ce za ka dira akan wannan abu? Ka yi haƙuri, ka bai zuciyarka haƙuri. Rayuwar da manzan Allah ya da rayuwar da sabbai suka yi ba irin wannan tamu bace fa. Kar mu zo mu tiyawa dare kanmu da kanmu. Annabi ya zo ya yi aiki, ya ba dare ba rana ba safiya ba yamma. Sabbai sun yi aiki dare rana safiya yamma. Kai kuma ka zo ka ce aljanna ta Allah ce, to da ta ka ce aljanna ta Allah ce, amma ya ce ka zage damtse ka neme ta. Kowane mutum ai akwai shi da aljanna, akwai shi da wuta, sai dai ɗaya irin jayi ɗaya. Saboda haka wajibi ne mu rage kallace-kallacen nan, wallahi bai da wani fa'ida. Kar ka rinka tunanin wannan kallon da kake a banza kake yi. Akwai mala'ikan da yana kusa da kai, duk abin da kake kyas ina rubutawa, kyas ina rubuta. Kai agunka wata rayuwa ce daban kake ba komai, shi kuma agun Allah da ya halice ka da wani abu. Da kallaci wannan kwara ka ɗauki sura alƙur'ani ka zira ido ka rinka kallanta, kuna hira da Allah yana hira da kai, shi ya fi alhairi. Allah ka samu dace. A taƙaice har izuwa dai hannu, har izuwa kunne mai ije iji, har izuwa hanci mai isheƙa, duk wannan fa akwai mala'ika ne da aka wakilta maka. Sai wannan mala'ikan duk kun gama komai da komai da shi, ƙarshen ma'amala, sannan mala'ika Azra'ilu ya ɗauko mutuwa ka ganta ƙarara, ya fito ka gan shi ƙarara, ka firgita, ka ɗimoce, ka gigice, ka tashi hankalinka a gaban wa? A gaban mala'ika Azra'ilu. Sannan ya ce to ga mutuwar. Manzo Allah ce ya take? Izaro ta kamar rago take, na sha faɗa, duk jikinta ido ne. In kaga ido ya liƙe, mai idon ya mutu. In aka matsa ta sai ta fidda mashi guda biyu haka, guda biyu ne dama talo talo za su fito a setin bakinta. Wannan mashin kamar bayan bushiya yake, wannan mashin kamar bayan beguwa yake. Bayan bushiya nan da shi ake ɗaukar ran mumini mai imani musulmi. Ana gogawa ana ja, ana gogawa ana ja, har ta gama zuƙe duk wani amfanin jikinka, sai mutuwa ta zuƙe shi, sannan ka ƙandare. Sannan a jaran ice ya annabin Allah, in mun jarai akwai barzaku guda biyu, ɗaya akwai sijinu, ɗaya akwai iliyun. Iliyun sai mu sama da shi, mu je wani dausayin aljanna a sa shi a nan, to Allah ya gafarta masa, ya masa rahama. Sijinu kuma sai mu ƙasa da ganinsa na ido. In shi sa manzo Allah ce idan mutum ya zo mutuwa, a samu masanin mutuwa ya zo kusa da shi ya zauna, a tanadi auduga da ruwa mai sanyi. Yana mutuwa idan sai kalli sama, to alhamdulillah an dace, sai kuma ci gaba da addu'a Allah ya masa rahama. In ko idan yi kalli ƙasa, farinsa ƙasa yake kallo, an samu matsala, sai dai a taimaka addu'a Allahu ya gafarta masa. Sai a kaɗa auduga, a kaɗe ta, a cuccusa ma idan, idan bai rufe ba sai a jiƙa wannan auduga da mai da ruwa, a cuccusa ma, a cuccusa masa, a cuccusa ma, a ja a rufe shi. A ce kai ina baban wannan yaron gashi, a ina baban ina ƴaƴan wannan mamacin gashi, ku zo, baban ku Allah ya mar rasuwa, Allah ya gafarta masa, ku matsa mar da karanta kaza da kaza da kaza, kan ma ɗauke shi a kai shi, kai ko mana, kai ko mana, kuna da Yasin wal Qur'anil Hakim, ku zo karanta masa. A kewaye shi a yi ta karanta masa, Allah ya masa sauke ma afuwa, ya mutu irin jin karatun Alkur'ani. Dan wannan ya mutu baka fi shi ji ba, duk abin da ake faɗa yana ji, illa ba zai dawo da raddi ice kaza ice kaza ba.
Shi sa zuwan Annabi Muhammadu wani ilimi ne, ilimi ya karɓo ya ba da ilimi. Allah kai mana rahama. Ƙarshe suka yi bankwana da mala'ika Azra'ilu alaihi salatu wassalam. Aka je sama ta biyar, sallah raka'a biyu, sama ta shida, sallah raka'a biyu, sama ta bakwai, sallah raka'a biyu. A nan ya ga wani dogo kyakkyawa mai gemu, gemu sa zuwa nan. Ice Jibril, wannan waye kyakkyawa? Ice wannan Adam kenan, shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Manzo Allah ya je gun Adam suka gaisa, ya gaida annabi, girmama annabi, har ma yi magana tare da manzon Allah. Manzo Allah yake ce ma kai ne Adam? Ice ni ne Adam. Ice ya annabin Allah, ai Allah ya yi mun labarinka, ya yi mun labarinka, ni ne farko tun a sama Allah ya ɗauke ka kana haske idasa ka a jikina. Da ne wa Allah sabo a sama ne kuskure, hasken ka ifita i koma jikin la ilaha illallah. Ya annabin Allah, da za a sauka da ni daga sama, ina ta kiran Allahu, ina ta kiran Allahu, na ga fa sauka nake. Da na zo daidai kafa al'arshi sai na ga sunanka, sai na ce ya rabbi bi haƙƙi Muhammadun Rasulullahi. Sai Allah ya ce Jibrilu ku tsaya, Adam ya kasan wannan? Sai na ce ya Ubangiji, na ga kowace sama ka kara sunanka da nasa, na san me wannan sunan ba a shirka da kai, ba a tarayya da kai a ji daɗi, amma kai a kanka ka ɗau sunansa ka dasa a kan sunanka, na san me wannan sunan. Wannan ice gaskiya ne Adam, na rantse da zati na ba dan shi ba ma kai Adam da ban kage ka ba. Me kake buƙata? Ya ce Allah ina so a yi mun afuwa, ka ce kan da yi nayi, Allah ya mun afuwa. Ice ya Adam, na rantse da zati na da haƙƙin annabi a kaina. Shi Allah ne ɗau haƙƙin annabi ɗora kansa. Ice da za ka nemi gafara gona tun daga kanka zuwa abin da za ka haifa, ya Adam zan gafarta muku saboda haƙƙin wannan annabin a kaina. Ba wannan zai biyo ta gidan wannan annabin izo gabana ban karɓe shi ba, babu shi. To ka ji matsayin manzon Allah. Annabi Adam ike gayawa Annabi Muhammad irin martabar da Allahu yi masa. To wannan tasa suka yi bankwana da annabi ya gaba kaɗan, sai ga wata ƙofa ƙatuwa a jikin sama ta bakwai. Ya ga nan mukulli ne, nan mabuɗi ne. Sai ce Adam, ai sai ce Jibrilu, wannan ƙofa na gani kuma na ga mukulli. Ce eh, mukullin la ilaha illallah, mabuɗin Muhammadu Rasulullahi. Ya ce amma wuta ce, in an buɗe nan wuta za a gani. Sai ce wuta kuma? Ya ce gaskiya ne. Ce to Adam, sai Jibril to karanta ma. Ya ce to karanta. Manzo Allah ce la ilaha illallah, mukullin ya moda da ya ce Muhammadu Rasulullah, sai ƙofa ta buɗe. Annabi sai haka da ya leƙa sai ga wuta, sai aka juya ta. Sai ce Jibrilu ana shiga? Sai ce ba annabin ne ya taɓa shigarta. To ni na iya shiga? Ce akai za ka iya shiga. Ba zafi? Ce ai ba za ta yi zafi a jikinka ba, kai ko wani ka riƙe ka shiga da shi, shi ma ba zai ji zafi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, shi sa an ka biyo ta gidan annabi ka sha. Inda ka shigo ta gidan annabi to ka samu tsira. Allah ka ba mu tsira. Jibril riƙe hannun annabi suka shiga wutar. Hawiya, lazza, sakara, huddama, jahimu, har izuwa jahannama. Ga sunan guda bakwai a jere. To manzan Allah ya shiga ya ga abubuwa iri-iri dan al'ummarsa. Dan in annabi ya ga wani abu to ya hango ne al'ummarsa izo i gaya musu, ku kiyaye Allah, na je na ga wutarsa iri-iri wacce ita na data duk kuma ga sunanta nan a cikin Alkur'ani. Duk wutacen nan ba wannan Allah bai bayanin su a cikin Alkur'ani mai tsarki ba. Ba ma a hadisi suka zo ba, a Qur'ani suka zo na Allah. Manzo Allah da ya shiga ya ga mata, ya ga maza, ya ga irin azabobin da ake musu. Ya ɗauko abun ya zo igiya sabon manzon Allah ga har yanzu saƙo kan saƙo, saƙo kan saƙo, saƙo kan saƙo. To mu ɗauki kaɗan daga ciki. Manzo Allah ya taho sai iga wasu mazaje an kamo harshensu an zazzago da shi, an tsira masa mashi, an ɗauko man gelo, mu ce darma ita muka fi sani, narkakkiya, sai a kwarara musu sai su zagwanye. Sai Allah ya ce fatar da naman da jinin da jijiyar duk su koma, sai su koma inda suke. Dama ba a mutuwa a wuta, ba a mutuwa a aljanna. Ka ji dalili. Sai dai a ɗan ko ƙwarangwal ka zama ranka ba zai bar jikinka ba.
Kana nan kai ne kuma azaba tana nan ta mamaye ko ina a jikinka. Manzo Allah ce Jibrilu, wannan wani mutane ne ake musu wannan azaba? Ga su maza nagartattu amma dandanan wuta ta kwalbar da jikinsu kuma ya koma. Sai ce wa'annan annabin Allah masu zama akan dakali ne ƙofar gidansu, ko su zauna a bakin shagonsu, ko zauna akan hanyar gidansu. Duk wanda zai shige su yi da wancan, su zagi wannan, su yi da wancan mace, su zage ta, alhalin Allah bai turo su kiyaye aikin bayinsa ba, kowa ta kansa iki. To kaga masu wannan aƙidar kun ji, duk wanda zai zauna ƙofar gidansa, manzo Allah ya faɗa hadisin ko na Buhari yake cewa kar ku zauna kan hanya. Ya Rasulullah, ƙofar gidana ne ba makawa sai na zo. Yace to in za ku zauna ku bi hanya haƙinta. Ya annabin Allah, mai haƙinta? Yace ku rintse gani, duk wanda ito ko jaka ce a hannun kakka zira mata ido sai ka gano ayaba ne ko lemo ne. Wallahi kuwa. Kakka yi wannan, kar ka gano meye a cikinta, ba ruwanka. Shine haƙƙin hanya. Kaga ɗaya kenan. Ice kuma kar mace ta taho ka zira mata ido kai ta kallanta sai ta kule. Ana yi mace kallo uku. Na ɗaya, kayan jikinta wani iri ne, in an zo tambaya ka ce eh farare ne kayan, eh na gama farin kaya ko nan ka kai taimako. Na biyu, ka gane fara ce ko baka ce. In an zo ka ce fara ce ko ina jin wata faran mace ko na hango ta ta shige te nan. Na uku, ka gane yamma ta yi ko gabas ko kudu ko arewa. Shikenan abin da aka ce kai dan kai taimako shi ma za ka yi. Wani malami, Malam Abu Muhammad Abdullahi bin waye yake da suna, ake tambayar almajirinsa. Almajirin da ya shiru sai ya dawo da tambaya gun malami, yace to malam, an ce wannan kallon za a yi guda uku don a gane, ba zan yi guda ɗaya ba in demon in kalle ta in haka hatta kule hatta kule. Yace ai wannan kallon shi aka hana, kallon barna kenan, ai wannan kallon na ta'adi ne. To kuma wallahi duk wanda ya ga mata aure ko ba mata aure ba, zawara ko budurwa kawai ta yi kwalliya ta ci ado sai ta nan, sai ka ce wallahi ga ta can ta tafi kaza, ka jefe ta da kalma mara kyau. Manzan Allah, ka duba tsarkin baki irin nasa, ya ce da sabbai, na rantse da Allah wannan mutum sai sun yi shari'a da shi a gaban Allah ran alkiyama. Shi sa in mace ta fito ko ma iskanci ta, ba ruwanka da ita, kai shiru da bakinka, wannan harshen bala'i ne. Kai za ka ga aikin take kaza, ka ba ruwanka, kai shiru ka kau da kai ga bari, ka riƙe hadisin manzan Allah dan ka samu tsira. In ya zama ba kitabu wa sunna a tare da kai, to an shiga matsala, ba karan matsala ba. Shi sa wajibi ne yan uwa, duk wanda zai shige ba ruwanka da shi, wacce ta shige ba ruwanka da ita. Sannan ya ce haƙƙin hanya, wajibi ne kai umarni da aikin alheri in kana zaune. Yara ne suke faɗa, manya ne suke faɗa, makota ne suke faɗa, ka fito iya ƙarfin ka ka raba. Sannan ka yi umarni da aikin alheri. Sannan in ka ga kashi a ƙofar gidan wani ko ƙofar gidan ka, isauri ɗebo ƙasa ka zuba, ko ka ce da wani yaron ɗebo ka zuba. In ba za ka iya ɗebe, ɗauki kuɗi ka bashi, ka ce da Allah ɗebe abin nan. In ka ga kwalba ka ɗauke, in ka ga ƙashi ka ɗauke shi, in dutse ne ka ɗauke shi, in wannan bishiyar ce sai wata ta bi hanya, ka ɗauko diga ka kankare ta, ka cire ka baje, ka ce alhamdulillahi mutane sun ji daɗin shigewa. 'Yan uwana masu imani, kaga wannan aikin 'yan aljanna kenan. Za ga aiki ne ƙarami kuma aiki ne na rahama Allah. To wannan haƙoƙin hanya kenan. Kaga wancan ma wanda ake musu wannan aiki, ka ji laifinsu, su zagi wancan, su yi da wannan, su ce wancan ta tafi iskanci, wancan ta tafi kaza, wancan kaza, ko su yi mata ɗan kira, ko su yi ma ɗan kira. To masu wannan siffa kaji, in ka san kana yi, ka tuba ka koma ga Allah, zai karɓe ka. Allah mai gafara ne ko mai jin ƙai ne. Manzo Allah gaba kaɗan sai iga wasu maza an ɗau hannunsu ta baya an ɗaure, an ɗau ƙusa an kafa a goshinsu nan, an ɗebi ruwan zafi ana watsa musu, yana shiga jikinsu ina farfasa musu fata. Manzo Allah ce Jibrilu, wannan kuma su waye? Ce ya annabin Allah, wa'annan su ne wa'anda idan suka shiga cikin gidansu suka tadda matayensu na aure na sunna, ba sa zaman lafiya, su zagi mace, su ci mata mutunci, su ce sai ta fita, su ce sai kore ta, su yi mata wulaƙan, su zagi iyayenta, su yi mata kaca-kaca, Ba tare da haƙƙinta ba, su ne Allah yake musu wannan. To ka ji mazaje masu aure, ba a baka mace don kai mata wulaƙanci ba, ba a baka mace don ka mai da ita baiwa ba, a'a, an baka abokiyar zama ce. Mun karanta ma'amalan manzan Allah da matansa. Ka duba girmansa na manzan Allah, sai ya ce fa ne ya zo tsintsince kayan miyar da kansa, ya wanke, i gyara musu, ice a miƙa ciki. In sabon kayan ya ce a ku je ku iyalan ku hidima, ni ma hidima nake musu. Saboda me? Yanzu kai da an ga kana tsince mace sai a ce wallahi ta mallake, tsince yake mata na ce fa ne. To amma in ka koma sunnar manzan Allah, manzan Allah yayi shikenan. In ma abin da ya mulki ne taimu, ba dai annabi yayi ba, na yi koyi da shi. Saboda kyan mu'amala kawai Aisha ta ce manzan Allah ɗora na auyenka, ice to kawai ɗora ki auye, ta ce wallahi sha'awa nake kawai ka goya ni. Kuma ya ɗauke ta ya ɗora ta. Ga Zaidu bin Harisa ga Anas sun shigo, ya annabin Allah ya ce eh ku tafi ku ƙyale ne sa ni aiki ta kai ta can ida ya kai ta ne dawo. Don Allah ba koya mana akai ba, koya mana yayi dan mu koyi yaya annabi ya zauna da iyalansa. Sai ya shiga gida fa bai da dirhami ɗaya, amma in ka ga barkwancin da zai da wasa da dariya sai kai mamaki. Kai ko yanzu ka shiga baka da kuɗi baka so ba a yi ma magana, ƙarshe sai faɗa. To kaga ba haka ake rayuwa ba ko? Ana so in ka kwaikwayi rayuwar annabi sai su kansu matan ko baka da shi wallahi ba su damu ba. Amma ka shiga ɓacin rai, kai ma ka zama mace, da an yi magana kai zage-zage, da an yi magana kai kaza, to shine ba a buƙata. Allah ka samu dace. Manzo Allah ya gaba kaɗan sai ga wasu maza an kafe hannayensu, an kafe kafarsu da kusa, sannan an ɗauki wani irin ƙarfe ana caccaka a nan ɗin sai ya rami a da a yi nan. Ice Jibril wa'annan fa, ice wa'annan masu tawaye awo ne, awo na kwano ko na sikeli ko mizani ko na yadi, duk wani awo da ake ce ma awo, ya nabin Allah su ne Allah yake musu wannan. Allah yake musu irin wannan azaba akan ba za su iya biyan waɗanda suka tawaye ba. Wani ma ya lotsa kwanan, wani ya moka ɗashi, wani ya sa hannu ya burtso shi, duk da wasu dabaru na su cuci wannan izogon su cinikayya sai sun mas. Yasa ƴan uwa, in ka san kana wannan duniya a nan ake samunta, a nan ake barinta. Lahira guziri ake mata, a sa kuɗi a bankin Allah a tara shi ne lada. Lada ba da kuɗi ake ɗauka a baya ba, a'a aiki ake a nan duniya aje a kai can. Allah ya kalla yi maka rahama. Sau da kayan Allah ce ka bari kaki, Allah ce wailul lil mudafifina alladhina idza katalu ala nasi yastawfun. Azaba ta tabbata ga masu awo wanda in sun je awo su cika su cika su cika, har ma kai da suka zo awa ka ji koma a cinikin nan haka cuta ta kuke. Wa iza kanu mu awazanum yukhsiruna, amma in suka zo za su aunar, Allah ya ce yukhsiruna, sai su tauye, su tauye ma kai in ka je ka auna kwano 10 sai kwano 9 ne. Can sun ci ko ba a so, nan sun ba a so, yaya can ba daɗi nan ba daɗi. Eh to kaga me fa'idarsa? Bai da fa'ida. Ka cuce ni, mun je gaban Allah, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi haji, ka bi iyaye, ka yaƙin makota, ka yi karatun Qur'ani, ka yi hadisin Annabi. Na zo na ce Allah ya cuce ni gashi nan, in zo in tsaya. Dama ran alkiyama ba mutunci, wallahi ba mutunci. To ai kowa so yake tsira. Wallahi Annabi ne ya faɗa ce alkiyama ba mutunci ko kaɗan a cikinta. Sai wanne ije wa Allah da zuciya salim, tsarkakakkiya, bai cuci kowa ba. Duk wannan aikin da kai na ibada an kaje gaban Allah wallahi aka yi layi ana bunka, Allah ya ce biya su, na haramta zalunci kaina, na ce kakkui. Ni ba na yafa zaluncin wani akan wani, ni haƙina Allahu zan yafe, amma ba na yafe haƙin mutum da mutum sai sun warware tsakaninsu. Ka kuɗinsa ka bashi, ba ka da komai tsirara ma ka je gaban Allah, me za ka bayas? Sai Allah ce da mala'iku auno ladansa ku biya su bashi. In naira 1000 ne a ɗauko ladanka 1000 a bashi, yaya an cire ma lada 1000 a aikinka? Ai ka san ta ɓaci. Wannan ma izo sai an gama biyan kowa sai su zo su yi layi, kuma gashi kuɗin ladan naka ya ƙare. Mala'iku ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, wasu sun yi layi gashi ba kuɗi, sai Allah ce a ɗebo zunubinsu kuma a bashi. Thumma darahu alan nari, Allah ce kun gama ito ku jefa shi a wuta shi da zunubinsa shikenan.
Annabi ce wallahi da ka tsaya da zunufin zalunci ran alkiyama, ƙwara a maida raƙumi tafkeken maciji ƙato, ka zo kusa da shi ka tsaya yana shafa ka kana shafa shi. Yaya? Eh, ai ka san ko bala'in ba ƙarami ba ne. Haka munin zunufi ike fa a ran alkiyama. Kuma a ran alkiyama zunufi ake gani a galada, ga lada ga zunufi, a nan ne muke cikin hijabi. Da za ka san yadda zunubi ike ba za ka so ka aikata shi ba. To kaji Allah ka samu dace. Manzo Allah ya gaba kaɗan sai ya ga wasu mazaje su kuma an sa allura an tsiro idonsu, wannan an tsiro wannan, an sa sarƙa ana jan idan. Yanzu ka kalli matsayin ido. Sannan ga mala'iku sun ɗaura sarƙa a ƙafarsa, sun sa mai wando da riga na sirke na wuta, jikinsa i zama wuta i zama wuta, amma bai mutu ba. Manzo Allah ce Jibril wannan fa? Sai ce annabin Allah, wannan shine mai cin riba. An san riba ai, duk bashin da ijanyo maka karuwa sunansa riba, kowane iri ne, haka manzon Allah ya ce. Ka san shi manzon Allah wajizal lafzi ma a katharatul ma'anihi, magana ɗaya yake sai ta taro duk duniya a kasa warware ta, sai shi kaɗai zai iya. Sai ce duk bashin da zai janyo maka amfani sunan riya, in dai ba amfanin lada ba ne. Da Allah ban naira 1000, in na samu kuɗi zan baka 1,100 da naira 100, wannan ɗarin riba ce. Da Allah ba ni kwano 10 mana, in na karɓo na zan ba kwano 12 zan baka. Kana tsuma za ka ci bi sai ka bani, wannan bin ita ce riba. Da Allah ba ni gero man, wallahi babu gero sai dai dawa. To ba na aran buhu ɗaya mana, nawa za ka siya? 10,000 misali, 10,000, eh to na siya ba ni siyarwa zan ban 8,000 sai ka bashi, wannan 2,000 ita ce riba. Duk hanyar da ka bi Allah ya hana ta. Wata ran Annabi Muhammadu alayhi salatu ina Ka'aba a kwance, sai aka ga sauri ya miƙe zaune, ya miƙe tsaye, sai aka ga Annabi yana hawaye. Sahabbai suka matso, ya Rasulullahi ya kake hawa? Yace wallahi zunufin mai riba aka nuna min, subhanallahi abun ya munana. Ya ma'aikin Allah, uwata da ubana fansa gare ka, ya aikin yake? Sai ce wallahi yanzu aka nuna zunufin mai cin riba kamar mutum ne a watan azumin Ramadan ya raba 15, ya je gida ya ɗauko uwarsa mahaifiya wacce ta haife shi, izo da ita cikin Ka'aba, ya ɓallake wurin Ka'aba, ya shiga da ita, jima'i da ita, ya ɗauki mani ya goga jikin Ka'aba, ya fito ya ce Allah in na zo kai mun abin da za ka yi. Zaune da uwa guda ɗaya daidai kake ka kashe annabi 60,000. To yaya alga kuma a Ka'aba, kuma ka ɓalla maɗaki, kuma ka shafa min mani, kuma ka ce i abin da zai. Riba ce wannan fa, amma saboda daɗinta ba a kulawa, kawai ci ake. Shi sa wallahi haramun ci, ba ta da kyau. Abun gaskiya guda ɗaya ne tak, daga shi sai ɓata. Allah ka tsare mu. Mu koma kan mata, ban maza haka. Eh to haka ne ko? A bar maza haka, a koma kan mata. Eh to su kuma mata, manzon Allah ya wani shashi na hagu, sai ga wata mace ita ma an kafe kafarta da kusa, an kafe hannunta da kusa, an kafe tsakiyar cikinta da kusa, mala'iku suna ta faffaɗa mata tsabga ta guduma, ana fesa mata ruwan zafi. Annabi ce Jibril wannan wata mace ce? Ice wannan ita ce matar da take zagin mijinta, ta ce ka sake ni in kai ɗan halan ne, bar da ƙaddara me zai sa in aure ka. Ya annabin Allah, ita ce wacce tun daga cikin gidanta za ta tako ta tako sai ta zo har ƙofar gida ta rinka leƙa mazajen da ba nata ba. In ma ta zama ta riƙa sai ta ce da mai abun siya wane kawo, tare da babban mutum ne ta ciniki ita da shi a ƙofar gida. Saboda haka ita ce Allah zai mata wannan, sai dai idan ta ji ta tuba to Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Manzo Allah ya gaba kaɗan sai ga wata mace an kamo harshenta an ɗaure, sannan mala'iku sun ɗora ta kan abun runo, wato irin abun nan na gasa balangu, in an gasa ta nan fas fas a juya ta fas fas. Annabi ya kawo da kai, Jibril wannan fa? Ice wannan ita ce matar da mijinta in ya neme ta jima'i sai ta ce ba yanzu ba, ko sai an jima, ko sai ka ban wani kuɗin daban, bayan ya biya sadaki na sunnar manzon Allah. Sai ya biya abun da ya kama da zina, ko ya siyo mata wani abu daban wanda ba ra'ayin kansa ba ne, za ta ce siyo min kaza, to dole sai ya siyo wannan abun. In ba abun ba za ta yadda da shi ba. In bai ba ta kuɗi ba, ba za ta yadda da shi ba. Haka za ta kwana ina so ta hana shi, tana fushi da shi ba tare da ya mata wani laifi bayan ya biya sadaki da waliyansa. Shine Allah yake mata wannan. Sai dai in ta ji ta tuba, to Allah mai gafara ne, mai jin kai ne, ta ba shi haƙuri, yafe mata. Dan ma'aiki ya ce in kuna tafiya da matarka akan raƙumi, ɗan tozon nan na raƙumi, sai ka ce ke ina sha'awar mai sunna da ke, inda za ta ƙi yin wannan sunnar da kai, a ce ta mutu a gun Allah sai ya ƙona ta shekara 5,000. Kaga dai raƙumin dai jagob jagob ba shi da ƙugu ko? A haka in ka ce dole ta yadda. To saboda haka wajibi ne idan mace ta ji ta ne mijinta wannan illar, to ba fa shi take ba, kanta take wa. Sa ka ce in mace ce ta ɓata ma rai, ka ɓata mata rai, in za ta yi yaji babu yaji, mace ta ɗau zane tun daga gida ta bi gidan babanta, babu a musulunci, ni dai ban taɓa ganin sa ba. Ko kai kuma in ka gani, kai babu shi. Yaji dai akwai yaji a ɗaki, a ɗaki manzon Allah ya ce ai idan ya bata miki rai, ki ɓata rai, kina ina shigowa ki sha kunu, dama da ya kalli fuskarki ya san akwai matsala. In kina so ki sanar da shi, doki buta da kafa kawo doki ta. Eh, Allah ka san haka suke yi ai, ko ta doki murfin kwano wai da kai take ai kai ne. To kaga ta sanar da kai dama kai ne. In wayayye ne kai, ka ce to me aka miki, ta ce a me ma ba kai ba, to sai ka lallaba ta da wa'azi da komai ka shawo kanta. Annabi ya ce in yi baki haƙuri to ki haƙura. In yajin shimfiɗa ne kuma ki kalli can, in yi kwanta yi juyo nan ki kalli can ki kudindine kar ki kula shi. Amma da ya zo ya ce ki haƙuri, ke me yasa ki haka, da ya miki magana ɗaya biyu uku, annabi ce to sauko bi shi, in kin bi shi ni Annabi Muhammad ne kika bi, shikenan sai ki bi manzon Allah. Ki sauka da kan wannan, karki yadda a kwana kuma ina fushi da ke. In kika kwana ina fushi da ke kuma abun ya reshe ya juye, mala'iku za su yi ta tsine miki har zuwa wayewar gari. Shi sa idan ya baki haƙuri, manzo Allah ce sauka ki bi shi, shikenan magana ta kare. Manzo Allah yayi gaba kaɗan sai ga wata mace an juyar da kanta kamar kan kare, ƙirjinta kamar ƙirjin doki, bayan ta can kamar ƙarshen kura, ana janta da sarƙa amma kaɗa ta nan a fusga ta nan. Jibril wannan fa ce wannan ita ce matar da in mijinta baya nan za ta yi sata fita unguwa, ta shiga gidan makota ko gidan iyayenta ko gidan yan uwanta ko gidan ƙawayenta, ko ice ba za ki ba, ta ce sai na je, kuma ta fita ta fita, ko ta sata unguwa ko ta yi magatsin sai ta je. Bayan manzo Allah ce idan nan gidan babanki ne, wannan gidan, nan gidan kakarki wacce ta haifi uban ko uwa, kika ce da mijinki zan je gidan babana, kika zo nan gidan, kina fitowa sai ga kakanki anan, haramun ne ki tsallaka ki je can. Kin yi ƙuru na ƙarshe daga nan ki ce ina gajiya, alhamdulillah, zo mu gaisa, wallahi mijina bai ce ba, can kawai na tambaye shi, in na zo nan haram ne, akwai mala'iku suna gadi na, baba ka haƙuri, in na tambaye kai ma zan zo, ki tafi, kin ba Allah kin bi manzon Allah. To yanzu ba haka ba ne. Mace in ta tafi unguwa gida ɗaya ta je gida biyar, ba ma ta kawo wani addini, ita ba ruwanta da wannan. To wajibi ne mace ta tsaya ta gyara alaƙarta da Allah, alaƙarta da manzon Allah, alaƙarta da mijinta. Allah ba hakan nan ibarku ba, ku mata na nan duniya in kun shiga aljanna, wallahi annabi ya ce matar duniya wacce ta fi Allah, ta bi manzon Allah, ta bi alƙur'ani, ta bi mijinta, manzon Allah ce wallahi ta mata aljanna daraja a gun Allah, kuma ta manzon aljanna kyau. Ke ta nan da yake rena kanki a gun Allah gol ike mai da ki. Gidan da za a baki ya kai Kano, wai ƙarami ne ma kenan. Eh, to ai ka san abun ne, kun bai kunu ne, Allah ba magana, kun kawai zai ce sai a baki shikenan. Dama tana na aji. Dan manzo Allah ce in duk duniya kowa ba kafiri an bashi aljanna, wallahi aljanna kamar ba a shige ta ba. Sai Allah ya kago maza da mata sannan a cikin aljanna. Ba wai rashin inda za a sa ku ba ne Allah ce za a'a, ya ce sai ka bi shi ne, sai ka bi shi zai bi ka. In baka ba Allah ba ya ce ni ma ba zan bi ka ba, kana bawa na. Shi sa kawai riƙe wani mataki ce ba a sa ni ba a hana ni, kangararre ne kawai, haka Allah ya ce dama shi a kangare ike. Yanzu kai na ce ma kangararre na cuce ka, to ai wai kai baka jin magana kowa ko? Shi ko Allah ba a sa shi ba a hana shi, a kangare ike, sai dai ya sa ka ya hana ka, in ka kika ci duka.
To ba haka bane? Eh, ai haka ne, ai siffarsa kenan shi, ai wannan siffa Allahu ce dama. To a taƙaice dai ita ma mu bar shi haka, abin yana da yawa. Allah ka sa mu dace. Duk wani laifi da aka faɗa, ƙofarsa ta tuba a buɗe take. Duk wanda ya aikata wani laifi daga cikin abin da aka faɗa, Allah ina marhaba da bawansa da iji tsoronsa, iji shakkarsa, ya karkato akan zai tuba a gun Allah. Allah yana karɓar tuban bawa ko ɗarsawa kai kace kai ya kamata in tuba ga Allah, wallahi kan ka tuban Allah yake karɓar tubanka. Shine ka'ida ta Allah. Abin da ake son da tuba kawai nadama, abin da ya fice ya fice, Allah ba zan ƙare ma irinsa ba, sai ka ci gaba kuma shikenan magana ta ƙare. Istighfari ɗaya ake tak, ba ma zama za ka yi ta a'a, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Shikenan in kai wannan zunubin shekara 800 Allah zai ɗauke ma. Shekara ka nawa a duniya? Baka daɗe ba. Allah ya gafarta ma. Ka san istighfari manzo Allah ya ce yana cin zunubi kamar inda da za a haɗa yaye yaye ko kirare a cinna ma wuta itafi mamma gaba ɗaya, haka zunubi, haka istighfari yake share zunubin mutum ya mai da kai tamkar yau ba baka tafiye ka, baka da zunubi sai wani sabo. Isa manzo Allah kullum yake cewa a yi ƙoƙari a tuba, kullum abin da manzon Allah yake faɗa kenan. To wannan a sama ta bakwai aka yi wannan. To lokaci yayi ko?
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.